Gwamnatin jihar Kaduna ta ƙaddamar da rabon takin zamani buhu 120 ga al'ummar ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa. Tinubu ya umarci ma'aikatar kula da dabbobi ta tantance dabbobin da ambaliyar ruwa ta shafa a Borno. Za ku ji mu ɗauke da bayanin shugaban ƙasa na ranar 'yanci, wato na ranar 'yancin kai. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Fatima S. Doma ke tare da ku ta cikin labaran safe na yau Talata, 1 ga watan Oktoban shekarar 2024, wanda ya yi daidai da 26 ga watan Rabiul Awwal ɗin shekarar 1446 bayan hijira, daga nan Himma Rediyo alfaharin manoma mai yaɗa shirye-shiryenta kan mita 91.1 a zangon FM. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakken su tare da ni Fatima S. Doma. Gwamnatin jihar Kaduna ta ƙaddamar da rabon takin zamani buhu 120 ga al'ummar ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa. Rabon takin, wanda ya gudana da shi a harabar makarantar firamare da ke Kawo, ya samu halartar manyan jami'an gwamnati da 'yan siyasa da kuma masu sanya ido. Da yake jawabi yayin rabon takin, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kaduna, Malam Ibrahim Ibrahim, ya bayar da tabbacin cewa duk waɗanda hukumar bunƙasa aikin gona ta jihar KADA, wato KADA, ta wallafa sunayensu za a tabbatar da cewa sun samu takin kamar yadda gwamnatin jihar ta tsara. Malam Ibrahim ya ƙara da jaddada ƙudurin gwamnatin jihar wajen tallafawa ci gaban al'ummar jihar ta ɓangarori da dama, yana mai ba su tabbacin cewa al'ummar jihar Kada, wato al'ummar jihar Kaduna, za su amfana da rabon mulkin demokaradiyya, romon mulkin demokaradiyyar gwamnatin Uba Sani. Al'ummar mazaɓukar unguwar Sarki da Kawo da Hayin Banki da Badawa da kuma unguwar Dosa su ne aka raba wa takin. A cewarsa, rabon takin ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa shine mafi tsari a faɗin jihar Kaduna. A bayaninsa a ranar 'yancin kai, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ba iya Najeriya kawai ba, wato ba iya Najeriya kawai ake fama da yunwa da wahalar farashin kayan abinci ba. Ya ce zai mai da hankali wajen bunƙasa harkokin noma da horar da matasa da ɗaukar nauyin horar da su harkokin noma domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, tare da saka hannun jari a ƙasashen da suka ci gaba a harkokin noma da kafa ƙungiyoyi da za su farfaɗo da ci gaban fannin. Fadar shugaban ƙasa ta yi kira ga 'yan Najeriya su rungumi noma da wato su rungumi noma gadan-gadan don magance tashin farashin kayan abinci da ake fuskanta a ƙasar nan. Babban shugaban ƙasa, wato mai bawa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai, Bayo Onanuga, ne ya yi wannan kira yayin taron da ya yi da wata ƙungiyar editocin yanar gizo ta ACOE a Abuja. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce akwai buƙatar kowa ya ba da gudunmawa wajen gina ƙasa, musamman duba da yanayin da ake ciki. Tun bayan hawan shugaba Tinubu mulki ake samun matsala ta fuskar ci Ci gaban tattalin arziki da kuma tashin farashin kayayyaki a kasuwanni. Yayin tattaunawarsa da BBC, shugaban ƙasa ya ce tabbas al'ummar ƙasar nan na fama da wahalar rayuwa. Aminu Waziri Tambuwal ya taɓa shawartar mutane kan su koma gona don gudanar da wato don gudun kada yunwa ta kashe mazauna ƙasar nan. Labaran Himma na zuwa muku ne daga nan Himma Rediyo, alfaharin manoma, mai yaɗa shirye-shiryenta kan mita 91.1 zangon FM. Za ku iya bibiyar mu ta intanet wato www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta kamar irin su Facebook, TikTok, Instagram a Himma Radio TV 91.1 FM Kano. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗaura. Hukumar kula da kayan noma ta ƙasa NACP ta sanar da 'yan Najeriya da manoma kan wani saƙo da ya yi ta yawo a baya-bayan nan game da noman rani. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar ta NNCP John ta gargaɗi jama'a da su yi hattara da 'yan damfara da ke fakewa da hukumar ƙungiyar domin yaudarar manoma da basu ji ba basu gani ba. Za a gama tattara bayanan daga ranar 15 ga Satumba zuwa 15 ga Oktoba da kuma a rarraba kayayyakin a watan Nuwamba, ciki har da famfunan ruwa, inji, taki, iri da maganin ciyawa da gwamnatin tarayya ta biya kashi 90 da wato kashi 69 na jimillar kuɗaɗe a matsayin abin da zai taimaka wajen bunƙasa noma da wadatar abinci. Sanarwar ta lura cewa shirin na NACP yana gudana ne ta hanyar haɗin gwiwar jama'a da masu zaman kansu PPP, inda manoma ke ba da gudunmawar daidaito da kuma biyan ma'auni na noma a lokacin girbi. To a rahoton namu kuma na ko kun san na yau za mu kawo muku wasu daga cikin hanyoyin da ake bi wajen dawo da gonaki da suka daina aiki gaba ɗaya. Wato wakiliyarmu Ruƙayya Sani Abdullahi na ɗauke da cikakken rahoton.
Ta rasa sinadarai za su iya fidda amfanin gona a cikinta ta koma aiki ka'in da na'in ba tare da kashe maƙudan kuɗi ba? Ku gyara zama ku ji. Hanya mafi sauƙi da ake raya matacciyar ƙasa shi ne ana samun shara da yayi a dinga tarawa a wajen, ana ƙona ta ana sa ruwa. Bayan wani lokaci sai a dinga kawo takin gida irin su kashin awakai da kashin shanu, ana bin gonar da shi a tabbatar ko'ina ya samu, sai a jiƙa gonar da ruwa a bar ta zuwa tsawon lokaci kafin nan takin ya ratsa ƙasar, hakan zai sa ƙasar ta samu sinadaran da ake buƙata, sai a fara noma a cikinta. Wannan shi ne hanya mafi sauƙi da ake raya gona ta koma aiki ka'in da na'in. Haka kuma za ka iya noma duk wani amfanin gona a cikin wannan ƙasa kuma ya fito da ‘ya'ya mai albarka tare da ɗimbin amfani. Ruƙayya Sani Abdullahi a labaran Himma.
To madalla, an gaishe da Ruƙayya Sani Abdullahi. A nan kuma za ku ji cewa biyo bayan rahotannin da ke cewa kashi 80 cikin 100 na dabbobi da ambaliyar ruwa ta shafa a Borno sun halaka, Shugaba Bola Tinubu ya umarci ma'aikatar kula da dabbobi da ta tantance illar da bala'in ya yi wa ɓangaren a jihar. Sakatariyar ma'aikatar Dr. Chinyere, a yayin ziyarar ban girma da ta kai wa Gwamna Babagana Zulum, ta ce shugaban ƙasar ya duƙufa wajen ganin an gyara illar ɓarnar da aka yi na ɓangaren dabbobi. Chinyere ta bayyana cewa an ɗora wa tawagar alhakin gudanar da cikakken bincike kan ɓangaren wato kan ɓarnar da aka samu, tare da samar da matakan gaggawa da tallafi masu wato da tallafawa masu ruwa da tsaki. Da yake jajantawa 'yan gudun hijira da suka haɗa da waɗanda suka rasa rayukansu, Sarkin Benin ya yi alƙawarin bayar da goyon baya ga jama'a da gwamnatin jihar Borno, ya kuma yaba wa Shehu kan yadda ya nuna jajircewarsa.
To madalla masu sauraro, da haka da haka labaran Himma na wannan lokaci ya kammala, sai dai kafin mu yi sallama da ku ga bitar mahimman kanunsu. Kun ji cewa gwamnatin jihar Kaduna ta ƙaddamar da rabon taki buhu 120 ga al'ummar ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa. Haka zalika kun ji cewa Tinubu ya umarci ma'aikatar kula da dabbobi ta tantance dabbobi da ambaliyar ruwa ta shafa a Borno. Daga bisani kun ji yadda jawabin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi na ranar 'yancin kai. A madadin abokanayen aiki, musamman Zainab Yusuf Abda, wato Zainab Adam Yusuf da ta tattara labarai da taimakon Saudat Idris da Ruƙayya Sani, Abdullahi Ashiru Umar ne ya tace labaran, sai kuma ni Fatima S. Doma da na karanto nake cewa da ku barka da wannan rana ta samun 'yancin kai. Allah Ubangiji ya ƙara wa ƙasarmu Najeriya albarka. Ku tara a labaran rana da misalin ƙarfe 12.